Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku raddi tare da martani zuwa ga wasu daga cikin malamai, musamman ta ɓangaren malaman Wahabiya, Salafiya, Izala, inda suke ganin cewa ba haramun ne mutum ya karanta Alƙur'ani, ya karanta wa mutum Alƙur'ani ko a yi amfani da Alƙur'ani ta hanyar yin magani da shi da karɓan dan a karɓi lada. Inda insha Allahu za mu kawo muku shahararren malamin addinin Musulunci na kuma makusancin limamin Najeriya, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, wato a Sheikh Gwani Al'amsal Zaria, inda ya fito ya bayyana wa duniya cewa tabbas ya halatta a karanta Alƙur'ani don yin magani da Alƙur'anin kuma a karɓi kuɗin ladan yin haka. Insha Allahu ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca Sheikh Gwani Al'amsal ya kawo hujjoji da yake tabbatar da cewa wannan ya halatta. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kawai wasu ne 'yan baya da suka zo suka zama abin da suka zama, shine sai suke sukan mutane da suke magani da Alƙur'ani da kuma wasu askar na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma shi ma in ka kalla zaka iya yin musu uzuri, saboda ka san wani lokacin akwai abin da ake ce masa saddin zari'a, wato ko da abu halas ne sai a haramta shi ta dalilin wasu abubuwa da za su iya faruwa. Saboda wata ka'ida da ake cewa wai tuhdasu linnasi aqdiyatun bi qadri ma ahdasu min al-fasad. Ana fararwa da mutane hukunci gwargwadon abin da su ma suka kirkiro suka farar na ɓanna, to sai a duba hanyar wannan ɓannan nasu sai a toshe ta. Saboda an zo wani lokaci wanda wasu suke ɗaukan Alƙur'ani suna tasarrufi da shi, tasarrufi mummuna, tasarrufin da bai dace ba, tasarrufin da ya haramta. Kamar misali, mutum ne sai ya zo sai ya ɗauki ayan Ƙur'ani ko ya ɗauki ƙul huwallahu ahad Allahu samad, kuma sai a sa shi sai ya rubutu da jini, ko ya rubutu da jinin tantabara, ya ɗauki tantabara mace da namiji a gaban ɗayan, ɗayan na kallon ɗayan, kuma sai ya yanka ɗayan a idan ɗayan, wanda wannan yankawan ɗayan na kallon ɗaya shi kanshi uquba ne mummuna, uquba ne wanda babu daɗi, shari'a ta haramta. Manzo Allah na cewa inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay wa iza qataltum fa ahsinu al-qitla wa iza zabahtum fa ahsinu adh-dhibha wal yuhidda ahadakum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Allah ya wajabta kyautatawa akan dukkan komai. Idan za ku yi kisa, ku kyautata kisa. Ɗayan ku ya wasa wukansa ya hutar da abin da zai yanka, kuma sannan sai ka kashe wani, ka yanka wani a idan wani, kaga wannan kisa sau biyu kenan. Ka yanka wannan a idan wannan, ka kashe shi na farko, kuma ka ƙara zuwa ka yanka a idan wannan, ka kashe shi na biyu. Kyautatawan kenan da Allah subhanahu wataala ya halitta ya wajabta akan dukkan komai, kai yanzu baka kyautata ba, ka munana ne. To irin waɗannan munanan al'amura da suka fito ta hanyar da'awan magani da Alƙur'ani shine yasa wasu malamai suka fusata har suka kai ga haramta irin waɗannan abubuwan, har suka sa gaba ɗaya da mai kyan ma da mara kyan duka suka haɗa suka haramta. Irin waɗannan munanan abubuwa, ko a ɗauki wuƙa a sace a cikin wuta, bayan ya yi zafi ya yi zafi sai a ɗauka a yanka dabba da shi, wanda wannan mummuna al'amari ne. Ko a'a, mutum sai ya samu jaki ko ya samu wani abu kawai sai ya yanka shi ta ƙeya ta baya, wanda duka shari'a bata yarda da wannan ba, kuma haramun ne mutum yake aikatawa da sunan yana magani. A cikin abin da zai yi sai kaga akwai wani ayoyi na Alkur'ani ko kaza da ya ɗauka yake amfani da shi. Wannan tasarrufi ne mummuna kuma haramun ne, Allah bai yadda da shi ba, musulunci bai yadda da shi ba. Wato mutanen da suke munana irin wannan aikin an same shi daga wasu jahilai ne na 'yan tsibbu, wanda aikinsu ya gallaba kuma suka fi shahara da irin wannan, ana musu laƙabi da mai gobe da nisa. Wannan gobe da nisan shine aikata dukkan mummunan aiki domin biyan buƙata, wanda kuma duk a ƙarshe ka gama shirkanka ba lallai ne Allah ya biya bukatan ba. Wannan shine yasa aka haramta har ya shahara a nan yankinmu na ƙasan Hausa, in an ce mutum kawai ai malamin tsibbu ne, wato kaman suka ne, saboda wasu jahilai daga cikin masu wannan hanyan su ne suka shahara da bin irin waɗannan munanan hanyan, har ya zama da an kira sunan itlaki ake yi a kansu.
Amma idan da ba din haka ba, ba dun wannan munanan ayyukan ba, da halastaccen aiki ne na shari'a ta hanyar karantawa, ta hanyar yin tofi a ruƙuya, ko a'a ta hanyar a taro a sauke alƙur'ani ko a tara jama'a su karanta a gama, ai ma Allah tadarru'i, ai khushu'i, ai addu'a, a faɗa ma Allah buƙata da damuwa ya biya, ai wannan ba laifi ba ne. Allah ya karawa Yahya ibn Sharaf An-Nawawi a cikin sharhin da yawa Sahihu Muslim, babi mai taken babu jawazi akzil ujrati ala ruqyati bil Qur'ani wal azkar, babin da ke magana akan halascin karɓar la'ada ko karɓar lada lokacin da aka yi tofi, aka yi magani, aka yi tawaida da alƙur'ani ko aka yi da askar na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan bai hana a canza tasarrufin ya zamana ba sai lallai tofi ba, ya zamana ko rubutu ne aka yi, ko ya zamana ko laya ne aka yi, wanda da yawa daga cikin malamai duk sun ga halascin haka. Har in ka duba cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, za ga shi ma yana ganin halascin haka. Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah shi ma in ka duba za ga duk suna ganin halascin haka. Idan ka duba sharhin Ashek Yusuf Nabahani wanda ya talkhisin Mawahibul Laduniya, wato Anwarul Muhammadiyya, zaka ga shi ma inda ya ɗauko ayatu shifa'i guda shida ɗin nan na Alƙur'ani yake magance lalura wato da ita na ɗansa, wanda ya kawo tarihin magance lalura na ina jin Abdullahi bin Rawaha ne ko waye daga cikin wannan manyan sahabbai ɗin, wanda ɗansa ba shi da lafiya ya rubuta ya wanke ya bashi ya sha kuma ya warke take. To irin wannan duka ba laifi ba ne. Saboda mene? Akwai hadisi wanda Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, hadisin ingantacce ne, yake cewa wasu mutane daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kanu fi safrin, sun kasance a cikin halin tafiya, famarru bi hayyin min ahya'il arab, sai suka wuce wasu jama'a daga cikin jama'un Larabawa, fastadafuhum falam yudayyifuhum, suka nemi su karɓi bakuncin su, su ba su abinci da ɗan gurin da za su huta, amma a ƙarshe ba su karɓa musu ba. Kuma a ƙarshe sai ya zama na shi shugabansu kunama ta halbe shi, kuma ba su da wanda zai iya musu magani. Sai suka fito kuma cikin wannan sahabbai suna cewa wai ya hal fikum rakin, a cikin ku akwai wanda ya iya tofi, ya iya tawaida, ya iya magani da alƙur'ani? Fa inna sayyidal hayy ladigun, domin shi shugaban wannan jama'an an samu kunama ta ɗanɗashe shi. Sai wani mutum daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya ce na'am, a cikin mu akwai, ma'ana shi ya iya. Aka zo masa da wannan shugaban jama'a din, ya masa tofi da Fatihatul Kitab, kuma wannan bawan Allah ana yin masa, Allah ya sa ya warke. Dan haka daga cikin sunayen Fatiha amru minhum ko fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila ar-rasul, ila Allah war rasul, a mayarwa da Allah da annabi al'amari. To manzo Allah na nan sai ya sa ya koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ya faɗa masa abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce masa wa ma adraka annaha ruqya, ya akai kasan ana tofi da Fatiha? Bayan ya rantse wa manzo Allah wallahi ma rakaitu illa bi Fatihatil Kitab, ban musu magani ba sai da Fatiha. Fatabassama, manzo Allah ya murmushi ya ce masa ya akai kasan annaha ruqya, ana tofi da ita Fatiha din? A wani lafazin na hadisin sai ka ji ya ce zuciyarsa ce ta bashi cewa ana iya yin tofi da Fatihan a samu waraka. A ƙarƙashin faɗinsa cewa zuciyarsa ce ta faɗa masa, wannan kenan yana nuna maka shi laƙani masdarinsa zuciya ne. Ma'ana ba lallai ne in na ce ka je ka karanta kaza ko ka ɗauki kaza kai tasarrufi ka haɗa kaza da kaza zai yi maganin kaza, ba za ka ce min a nan na kawo maka ayan da aka ce haka ba, ba kuma za ka tambaye ni na kawo maka hadisin da aka ce ai haka ba. Saboda wannan cewa zuciyarsa ce ta faɗa masa, ma'ana masdarinsa zuciya ne. Kamar dai technology ne a yau, mutum ya ƙera jirgi ko ya ƙera mashin ko ya ƙera mota, ba za ka ce ya faɗa maka hadisin da ya faɗa masa za a iya ƙera wani abu inji a gudu da shi ko a tashi da shi ba. A'a, tajriba ne, gwadawa ne. Na haka laƙunƙuna ana kiransu da suna mujarrabatu, abubuwan da aka zo zuciya ta faɗa da za a yi kaza da kaza zai yi, kuma aka ɗauka aka yi kaza da kaza ɗin nan ya yi, to mujarrabatu kenan, ma'ana an yi an gwada yayi. Kuma wanda akan haka kusan dukkan magunguna suke, magungunan gargajiya da magunguna na bature da kuma magunguna na musulunci.
Islamic medicine, da magungunan da aka ciro su daga Alkur'ani ko kuma daga haske na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wannan shine tushen su. To a ƙarshe sai manzon Allah ya ce khuzu minhum, ku karɓo abin da suka baku na awakan nan, wadribu li bisahmin ma'akum, kai ni ma ku kasa ku bani. Ila an fahimta menene yasa manzo Allah ya ce a kasa a bashi? Shine dan ya musu mubalaga, ya nuna musu kaiwa matuƙa wajen halascin karɓar lada ko la'ada a lokacin da aka yi magani da Alƙur'ani. Ya halasta kenan a iya karɓa. Da haka malamai suka ce ya halasta ana iya karɓa ai amfani da shi, ai amfani da shi. Ana iya tofi da Fatiha, ana iya duk wani tasarrufi da bai saba da Alƙur'ani ba. Da haka yanzu dai ga abin da aka basa, an basa qati'an min al-ghanam, wanda yana da yawa sosai. Sannan malamai suka ce faɗin manzan Allah wa ma adraka annaha ruqya, wa ya sanar da kai ana tofi da ita, yana nuna kenan yanzu ana iya tofi da Fatiha, ana iya magani da Fatiha. Ana so a karanta ma musamman mutumin da kunama ta halbe sa ko kuma mutumin da ba shi da lafiya. Kai wasa'ir ashabil asqami wal ahat, dukkan ma marasa lafiya masu aibi a jikinsu ana iya musu amfani da Fatiha a samu waraka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya ce khuzu minhum wadribu li bisahmin ma'akum, ku karɓo ladan daga hannunsu kuma ni ma ku bani nawa kasan. Wannan dan ya nuna maka halasci ne na karɓa kamar yanda na faɗa, ya kuma nuna maka cewa ba makaruhi ba ne idan an karɓa. Haka nan malamai suka gina akan wannan maganan cewa ya halasta kenan a koyar da Alƙur'ani ma a karɓi lada akan wannan maganan, wanda shine mazhab na Imamu Ash-Shafi'i, kuma shine mazhaba na Imamu Malik, shine mazhaba na Imamu Ahmad da Ishaq da Abi Thawr da wasu daga cikin salaf da waɗanda suka zo ma bayan salaf ɗin, kalaf kenan, wasu daga cikinsu. Wanda dai bai tafi akan haka ba shine Abu Hanifa, bai yadda ba wajen koyar da Alƙur'ani a ce za a karɓi lada, amma shi ma a wajen tofi ko magani da Alƙur'ani yana ganin ya halasta kenan a iya karɓar lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam gashi ya ce shi ma a kasa a bashi tasa, ko ba haka ba? A wani lafazin ya ce aksimu wadribu li bisamin, ku kasa ku bani nawa kasan. Wannan kasan da aka yi an yi shi ne a babin kaso na adalci, kaso kai na muru'a, na mutuntaka, kaso na kyautatawa, na ihsani. Shi yasa annabi ya ce ku kasa, ni ma ku bannawa. Amma da kaso ne za a yi na abin da kai a yi, to ai wanda ya tofi da Fatiha nan abin da aka bayar duka nasa ne. Amma manzo Allah ya ce a kasa, kowa a bashi, shi ma a bashi nashi. Wanda wannan yana nuna maka ba lalle ba ne kenan koyaushe kake da haƙƙi kai kaɗai ka ce zaka cinye kai kaɗai. Idan har akwai wasu da suka yi tarayya da kai, to kai ƙoƙari su ma ka ba su, ka raba da su, ko kuma in abin da ba a rabawa da su ne ka san musu. Kamar yadda za mu ga haka a cikin Alƙur'ani akan raban mene? Akan raban zakka. Allah akan raban gado. Allah ya ce wa iza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Idan ma'abota kusanci suka zo wajen ka san raban gado, ku ɗan ba su wani abu daga ciki, amma sai ku faɗa musu magana mai daɗi cewa ku yi haƙuri, Allah ne ya kasa ya raba, wannan na magada ne. Shi yasa kuka ga ba a baku da yawa ba, ku yi haƙuri da ɗan abin da kuka samu. Shi ma su ne suka ce a baku na faranta rai, da ba din haka ba da mu masu kasawa ba mu da ikon baku komai a ciki. Wannan kenan ashe babu laifi a cikin yin magani da abin da ya shafi Alƙur'ani, wanda za mu gani da yawa a gurare da yawa ana magani da abubuwan da suka shafi Alƙur'ani. Wannan guri-guri kan da yawa ya danganta kuma da yaya ake tasarrufi da wannan Alƙur'ani. Yasa idan ɗan adam yana so, misali ɗan adam idan yana so Allah ya bashi kuɗi mai yawa, bari mu ba da wani sirri na neman arziki, mutum ya je ya gwada ya gani. Kamar yadda na faɗa maka mujarrabatu ne, an gwada ne an gani yana yi. Kakka tambaye mu aya ko hadisi, dan ba mahallin aya da hadisi ba ne, mahalli ne na zuciya ta ɗarsa, kamar yadda manzon Allah a hadisi ya tabbatar da sos na laƙani. Ka gwada daga yau, ka sa a rubuta maka Fatiha ƙafa 100 kullum, a rubuta maka Fatiha kullum nawa? Ƙafa 100, kwana 10, kaga ƙafa 1000 kenan. Yau sai ka rubuta ƙafa 100 sai ka sha, Idan gari ya waye da kayi sallan asalatu sai ka karanta Fatiha ƙafa 100, ƙafa 1000 kai. Da kayi sallan asalatu sai ka karanta Fatiha ƙafa nawa? Ƙafa 1000. Sai ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq. Iya nan shi kuma sai ka yi shi ƙafa 100 tak. Idan Allah ya kai mu gobe sai ka ƙara rubuta Fatiha ƙafa 100 ka sha. Da kai sallan asalatu sai ka yi Muhammadin al-Fatih lima ughliq ƙafa 100 tak. Haka za ka yi ta yi har kwana 10. Idan ka cika shi na kwana 10, kaga kana ka sha Fatiha ƙafa 1000 kenan. Ka yi Fatiha da safe dubu dubu so 10, kaga kana da Fatiha 10,000. Ka yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq ƙafa 100 100 shi kuma so 10, ƙafa 1000 kenan. To idan kai wannan wizin kwana 10 sai ka tsaya ka kalli hanya ka ga me Allah zai baka na alkhairi. Za ka yi mamakin abin da zai shigo hannunka na fatahi, na samun kuɗi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kai da kanka idan da kana cikin masu ƙaryata laƙani, masu ganin halascin ai addu'a da aya ko wani abu a roƙi Allah cikin falalansa da arzikinsa ya bayar da arzikin nasa, idan kai wannan kan tabbas kaga abin mamaki, kuma tabbas zaka gasgata. In kana cikin munkirai daga ranan zaka fita. Qulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum.
To alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Al-Amsal Zaria kenan a yayin da ya fito ya bai tabbatarwa da duniya cewa lallai tabbas ya halatta a yi amfani da Alƙur'ani wajen karanta shi don neman magani, kuma a karɓi kuɗin magani da aka yi da shi Alƙur'ani mai girma. Sai dai an ji yacca Sheikh Al-Amsal Zaria ya bayyana cewa amma fa haramun ne a yi amfani da shi ta hanyar da bata dace ba, kamar irin yin amfani da jini da wasu abubuwa da ya danganci najasa, a danganta shi a haɗa shi da Alƙur'ani mai girma don yin wani magani. Wannan haramun ne mutlaqan, wannan ba a yadda da shi ba, ba ta yacce za a yi wannan ya zama musulunci, ba a yadda da shi ba. Amma dan dai a yi amfani da Alƙur'ani a karanta shi don neman magani ko a rubuta haka ta hanyoyin da shari'a ta yadda da shi, wannan ya halatta, ya halatta, ba haramun ba ne ba, kamar yacce ake samun wasu daga cikin malamai musamman Wahabiya, Salafiya, Izala suke cewa ba haramun ne. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon bin ta, nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.